Ta magana wancan Muslim Muslim da ake magana, ajiye ta gaskiya, saboda wannan magana ce ta yaudara, mu ajiye ta. Inda za mu karkata hankalinmu guda biyu ne, amma wancan Muslim Muslim mu ajiye shi gaskiya. Dalili na guda uku ne. Na farko dalili shine wanda ake cewa Muslim Muslim ya shekara 53 da mace, ‘ya'yansa guda bakwai, ɗaiɗaiɗaiɗai guda bakwai a tsawon shekara 53, a gidansa ko musulmi guda ɗaya babu. Ku je gidansa, wannan tahaddi ne, duk faɗin gidansa babu masallaci, amma akwai tafkikin coci, coci da ya kai kafa kafa 200 da wani abin faɗin girman cocin. Matarsa Kirista, ‘ya'yansa guda bakwai gaba ɗaya Kiristoci. Za ka je ka tadda Adamawa, wanda suka je Adamawa kamar malam wanda yake Maiduguri ko Jos, za ka je ka tadda musulmi ne miji, amma matar Kirista. Amma a cikin wannan gidan za ka tadda 50-50 suke yi. Matar tana da guda uku ma musulmai, Kiristoci uku musulmai. Wancan ma za ka tadda haka haka. Amma mutumin da a cikin gidansa bai iya taimakon musulunci ba, bai iya taimakon musulunci ba, ko mutum ɗaya a cikin 'ya'ya bakwai babu musulmi, ta ya zai taimaki musulman Najeriya gaba ɗaya? Wannan magana sunanta ƙarya. Sannan abu na biyu, in ka ce wai kishi na al'ummarsa, lokacin a Legas, ai ba Yarabawa ne asali suka kafa Legas ba. Akwai mutane, akwai Hausawa, akwai Yarabawa, akwai kabilun da ba mu san irinsu ba. Amma lokacin da yana gwamna a Legas, an kashe mana musulmai a tsawon awa 48, sai da aka kashe mana sama da tirela uku zuwa biyar, aka zubo mana musulman mu Hausa Fulani, aka turo mana su arewacin Najeriya. In ba manta ba, ina zaune a gurin Malam Ja'far, Allah ya masa rahama, yake cewa idan muka gan shi, in muka gan shi, mu kashe shi domin jininsa ya halatta. Ya cutar da musulmi, ya cutar da Hausa Fulani. An tambaye shi a karan kansa, Naja'atu ta tambaye shi. Kowane mutane suna da nasu yankin, suna da bukatunsu. Yankin arewa suna da nasu, wanda ita ce babban matsalar mu yanzu da muke fama da ita, ba mu da haɗin kai. Idan ɗan siyasa ya zo ya same ni, ni abin da nake tsaya kawai, me zan amfana daga gare shi? In wancan malamin ma ya je wajen wancan malamin, me zai amfana a wajensa? Shi ne abin da malamai yanzu suka kasance suke yi. Ni na sani akwai malamin da aka kawo kujerun umara, ‘ya'yansa ya tura, ya ce su tafi umara. ‘Ya'yansa ya tura umara. To wannan kuskure ne. Ya kamata malamai su tsaya tsam, ba abin da za su samu a hannunsu ya kamata su kalla ba, su kalli menene makomar al'ummarmu, menene makomar. Kalmomi da 'yan siyasa wasu za su suke amfani.